Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu mu tattauna a taƙaice game da wani bidiyo da ya fito daga 'yan sandan jihar Kaduna, wanda bidiyon yake ɗauke da saƙo mai matuƙar muhimmanci da ban mamaki game da cin amana da zambar cikin aminci, gami da ƙyashi da hassada da baƙin ciki da kidahumanci da daƙiƙanci da rashin tsoron Allah na wasu daga cikin al'ummar arewacin Najeriya. Sau da yawa mukan ji labari cewa an kashe wani mutum shahararre, ba a san su waye suka kashe shi ba. Misali, shahararren ɗan kasuwa ne, ko ko a'a shahararren ma'aikaci ne na gwamnati, ko ko a'a shahararren malamin addinin Musulunci ne, ko ko a'a wani shahararren ɗan wasa ne. Amma ko menene mutum ya shahara, wani lokacin ana iya tsintar gawarsa ba tare da an san su waye suka kashe shi ba. To wannan ma wasu 'yan kasuwa ne guda biyu, ɗaya yake wa ɗaya baƙin ciki, ya zo ya fi shi ci gaba, ya fi shi tara jama'a, sai yake tunanin ya za a iya yi maganinsa don ya ainihin wato ko mallake ko kuma ya janye al'ummarsa. Ba shi da hanyar da zai iya bi wajen ya jawo jama'a ta zo wajensa sama da ya kawar da wannan wato abokin kasuwancinsa. Sai dai kuma garin laliban wanda zai yi kisan ne suka kai hannunsu kan wato akuya da fatar kura, ko kuma mu ce kura da fatar akuya, haka ya kamata a ce. Na'am, akuya da fatar kura, haka ya kamata a ce. Karin magana ya zama aka ce kura da fatar akuya, to ya nuna cewa kenan abin tsoro ne, amma a zahiri ba abin tsoro ba. Aka ce kuma akuya da fatar kura, sai zamanto a zahiri abin tsoro ne, a ɓoye kuma ba abin tsoro ba. Duk karin magana biyun akwai su, ana amfani da su. To shi wannan abin da ya kamata mu ce kura ne da fatar akuya kenan daga ɓangaren su waɗannan mutanen. A wajen su suna ganin sauƙi ne, amma kuma sun kai kansu ga mahalaka. In ka so ka iya cewa jami'in tsaro ne suka ya bayyana da surar wato wanda yake kamar mai laifi, ko su suke ɗaukar haka, ƙarshe kuma suka kai kansu wajensa. Ya kai dai jami'an tsaro suka kama su waɗannan mutane waɗanda suke yunƙurin kashe shi wannan ɗan kasuwa. Duka bari mu kalli wannan bidiyo, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, wayannan bayan Allah, wannan wato mai suna Yusuf Umar da kuma Musa Umar, 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci a nan a kasuwa ta Central Market da ke nan Kaduna. Kamar shi Musa Umar ya daɗe yana harkar kasuwanci wanda ta danganci sai da kayan mata, kwalliyar mata da sauransu. Aƙalla ya ɗauki kusan shekara 30 yana wannan sana'a. So baya ga nan, Allah ya sanya Allah ya kawo wannan bawan Allah, haska shi domin a gan shi, mai suna Babangida Kabiru. Shi wannan Babangida Kabiru shi ma ya zo yana makwabtaka da wannan bawan Allah, yana kasuwanci. Bisa ga ɗaukaka da Allah ya mashi Alhaji Kabiru, Babangida Kabiru, bisa ga ɗaukaka da Allah ya mishi, shi wannan a Musa Umar wanda ya rasa yadda zai yi, wannan abin hasada ta shiga ran shi, sai ya tunanin yadda zai kauda shi, ma'ana ya sa a kashe shi. Kusan shi ne option ɗin shi kaɗai da zai iya yi domin a harkar nan ta kasuwar shi ta tsaya. To wannan aminin shi ne, wato Yusuf Umar, kawo wannan shawara a wajen Yusuf. Yusuf ya ba shawara cewa to ai wannan shawara taka ta zo daidai, abin da ya kamata a yi shine a kauda wannan bawan Allah. Idan aka kauda shi, shine kadai solution da zaka iya samu. Sai ya ba shi contract ɗin ya nemo wanda zai kauda shi. Akwai wani bawan Allah wanda suka ɗauka domin ya zo ya kashe shi. Shi kuma wannan bawan Allah wanda kowa ya sani cewa da ya taɓa aiki, so aka ɗan samu kuskure ya bar aikin, to sai suka ɗauka cewa ai shi mai kisan kai ne. So wannan ya sanya suka ɗauko shi, suka gaya mishi cewa, idan shi wannan ya gaya mishi cewa to babu komai, a yana da bindiga, zai ba shi bindiga wadda za a zo a yi harbin nan da ita. Ya ɗauko wannan bindiga ya ba wannan bawan Allah. Yusuf ya ɗauki wannan bindiga ya miƙa ma shi wancan wanda zai zo ya kashe shi. Kuma wancan Allah ya sanya yana ta aiki da jami'anmu tun daga lokacin da yadda aka yi da yadda suka tsara, jami'anmu na bin su ɗaya bayan ɗaya domin duk abin da aka tsara da shi yana sanar da mu, wanda har Allah ya cimma ya ba mu nasarar da muka kama su ko muka yi a recovering ɗin ita wannan bindiga. Wannan ita bindiga wato irin pistol ce, amma za a ga rabinta na bindiga ce ta Turawa.
Aka canza ta gashi, amma tana amfani da harsashi na English, wato na ainihi, harsashin ɗin ainihi da aka fi sani na Turawa, kusan da shi take amfani, kuma rabinta ma haka take. So wannan bindiga ce wadda kusan tana da harsashi guda takwas bisa ga abin da muke da shi a nan. Shi wannan Musa wanda ya bada cewa a kashe wannan ɗin shi, shine ya je ɗauko wannan bindiga ya ba shi Yusuf domin a je a kashe shi a Babangida Kabiru. Amma zan so in ji, me sunanka ne?
Musa Umar.
Musa Umar. Musa Umar, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna.
Na.
Me ake zargin ka da shi?
Ana zargina da kisa.
Kisan kai. Ba mu dan takaitaccen labarin dalilin da ya sanya kai ba da damar cewa a kawar da shi wannan a taƙaice.
A taƙaice bayani dai kamar yadda ka yi shi a bayan nan, haka abin ya faru.
Kamar ya?
Makwabci na ne ya zo ya same ni a wannan guri ina harkoki, to abubuwa na zuwansa sai suka ɗan ci kurkuɗe haka. To shi kansa wannan aboki na nawa Yusuf yana zuwa ke cewa ya ga al'amura na sun canza, sai na ce ai wannan makwabcin nawa ne yake damuna. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to bari wata ran na ɗan samu lokaci zan kai ma ziyara sai in ji wace shawara za a yi, zan bar wajen ne ko kuma in canza sana'a ne. To hakan aka yi, na je na same shi da na bayani, sai ya ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, ta ya za a yi ya zo ya same ni a waje in bar waje ko in canza sana'a? Ai kawai abin da ya kamata a kawar da shi. Shine na ce to ni wannan da ka kawo wannan shawarar, ni kuma ban da wani wanda yake da alaka da wannan, ban da wani wanda ya iya irin wannan abubuwa. Sai ya ce amma Akwai wani, shine ma fara ce mun, ya ce amma akwai wani da ya sani zai mana wannan aikin, shine wato wannan Ismail.
Sai ka ba shi daman. To gashi bayan ka ba da cewa an baka cewa za a kawo wanda zai kashe shi. Wa ya fi wannan bindigai?
Yau wato shi Ismail da aka kawo shi aka haɗa da shi, sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to ga dai bayani tun da Yusuf ya ma abin da ya kawo mu. Sai ya ce eh dai yi. Sai ya zaro wuƙa ma haka kugun yake cewa ai shi ya kashe tafi dubu ya fi kaza. Ya na ce to yanzu shi sai yake ce mun yanzu ba wani kayan aiki da za a samu saboda shi wuƙa yake da shi. Na ce to ni wani kayan aiki tun da ba harka ta bace. Sai ya ce to, sai na ce masa eh ina da wata tsohuwar bindiga.
Yanzu yawa kana da tsohuwar bindiga, sai ka ɗauko ta.
Babu harsashi a ciki. Sai ya ce min eh shi in kawo ta zai nemo harsashi.
Wannan bindiga shekara ta nawa a wurinka?
Eh to za mu iya kwatantawa misali a ce daga farkon lokacin zaɓen Jonathan wancan da aka yi, ba zan iya kiyasta
Tun wancan lokacin kake amfani da wannan bindigai?
Take ajiye.
To Kaman mutum nawa ne ka taba kashewa da ita?
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, hakika wannan labari bai yi daɗi ba. Labari ne mai ɗaga hankali mai kuma cike da darasi da ban mamaki matuƙa. Akwai darussa sosai a cikin wannan labari. Na ɗaya, wannan labari ya nuna mana suwaye 'yan arewa. Ba na cewa kowa da kowa in yi kuɗin goro, amma ya nuna cewa da 'yan arewa da yawa daga cikinsu akwai mutane masu yawa daga cikin 'yan arewa waɗanda suna iya yin komai saboda kuɗi. Babu wanda ba za su iya kashewa su kawar da shi ba saboda kuɗi. To wannan yana baka wani sako a fili cewa da yawa daga cikin waɗanda suke aikata miyagun laifuka a arewacin Najeriya da ma wasu sassa na duniya ko ma ba iya arewan ba, ba su da imani. Wannan zai gaskata maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu saraqa yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wato mai barawo ba zai mai zina ba zai zina ba sanda yake, ba zai yiwu mai zina ya zama mai imani ba a sanda yake zina. Haka zalika ba zai yiwu barawo ya zama mai imani ba a lokacin da yake sata. Duka sai an cire masa ayyukan imani sanda suke iya aikata wannan. To wannan misali ne kawai annabi ya ba da. Duka miyagun laifuka irin waɗannan ba zai yi mutum yana da imani ya aikata su ba. Sai imani ya yi rauni tukun mutum yake iya tunanin bari ya zakewa waɗannan miyagun laifuffuka. Da haka in ba wanda bai imani da Allah da ranar lahira ba, in ba wanda bai imani da cewa akwai ranar da za a tashe shi a yi masa tambaya ba, wane ne zai iya kawar da wani dan ya ci gaba da rayuwa? Akalla ma bai imani da za a tashi alƙiyama, ya imani zai mutu. Ya san cewa kuma zai iya kashe shi yau kuma shi ma gobe bi shi, amma kuma jahilci da rashin tsoron Allah ya sa ya manta da wannan, ya mai da wannan duniyar. Da haka ne nake cewa da yawa daga cikin mutanenmu sun mayar da kansu ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, duniya kawai suka sani. Waɗanda alladhina radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wa hum anil akhirati ghafilun, waɗanda suka natsu da rayuwar duniya.
Suka yadda da ita, suka natsu da ita, suka gafala daga lahira. Waɗannan su ne cikakkun asararru. To mutanenmu da yawa sun zama ba su yarda da lahira ba, ba su imani da sakamako ba, ba su imani da aljanna ba, ba su imani da wuta ba. Wannan duniyar ita ce ƙarshen makoma a wajen su. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Shi yasa suna iya aikata komai don su sami abin duniya. Abu na biyu, dalilai. A wannan labari yana koya mana darasi akan dalilan da suka janyo musibu suka yi wa al'ummar mu yawa. Muna cikin wani yanayi da yanzu musibu sun yi yawa, sharri ya yawaita, kuma kullum so ake a ga an samu mafita, mafitar ta gagara. To wannan fa ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke aikata irin waɗannan miyagun laifukan a ɓoye. Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri. Irin shi suna da yawa, Allah kaɗai ya san adadin su a ko'ina na faɗin ƙasar nan. To wannan zunubin zai ƙyale al'umma ta zauna lafiya? Dole Allah zai ke aiko da musibu a cikin mutane dan me? Domin abin da suke aikatawa. Haka da zaka bibiya zaka samu waɗanda suke aikata wannan abin, zaka same su birjik. Kenan ba shugabanni ne kaɗai matsala ba, har da mu talakawa. Duk waɗannan halayen da muke ciki, mu zo muna ta wahala, ana ta magana a kawo canji, a kawar da wata gwamnati, duk gwamnatin da aka kawo sai dai ta ɗora. Domin me? Halayen mutane ya sa al'umma ba za ta zauna ba. Na'am, ina tare da fikirar cewa sai shugabanni sun gyara talakawa za su gyara. To amma kuma lalacewar talakawan za ta iya sa kuma a jarrabe su da azzaluman shugabanni. Kowanne yana iya faruwa. Amma abin da ya fi tasiri, idan shugabanni suna hukunci, to mutane za su ke kiyaye laifi. Zuwan da abin da ya faru a Congo, waɗannan matasa da ake cewa Kulunas ne, Kuluna, waɗanda aka je aka harbe ɗin nan, ba mu samu mun yi shiri a kansu ba. Aka ce an kashe su, an yi execution, an kashe sama da mutum 170, suna nan suna jiran layi. Ka gobe a yankin ai ba wani ba zai ƙara kiran sha'awar shiga wannan daba ba ko ya tunanin ya kashe wani. To ire-iren waɗannan in an kama wanda zai iya cancanci kisa a kashe, wanda za a ɗaure rai da rai a yi masa, ko a yi masa hukunci daidai da laifinsa. In ana zartar da hukunci, laifi zai yi kaɗan, laifi zai ragu. To wannan zai rage musibu a ban ƙasa. To amma rashin zartar da hukunci yana sa mutane su sami ƙarfin gwiwa wajen aikata abin da suke aikatawa. Darasi na gaba da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine mutum ya yi taka tsantsan da mutane. Ɗan adam abin tsoro ne. Kai dai kana ganin mutum kawai, baka san irin ƙiyayyar da yake maka ba. Baka san irin ƙiyayyar da yake ma ba. Da haka kana maƙwabtaka da wani ne wajen aiki ko a sana'a ko a menene, kai taka tsantsan da mutane. A kuma a riƙa riƙe sirri. Wani idan ya ji abin da kake samu, in ya fara fakonka sai ya ga bayanka. Ko da ba zai amfana da komai ba, shi kawai ka daina samu, yana baƙin ciki da wanzuwarka a duniya saboda kana samun abin duniya. Haka zalika daga darussan da za mu ɗauka shine yadda hasada ta zama ruwan dare, ta yi katutu a zukatan da yawa daga cikin 'yan arewa. A lokacin da musibu ke bin 'yan arewa, a lokacin da 'yan kudu ke nuna mana ɓangaranci, a lokacin da ƙasashen duniya suka sako yankin mu a gaba, mu 'yan arewacin Najeriya da 'yan uwanmu na Nijar, duk mu ake nufi, da sauran 'yan uwanmu na Mali da Burkina Faso, duk inda ƙasashen da suke da rinjayen musulmai ana ta jefa su a bala'i, ƙirƙiri wannan, ƙirƙiri wancan. To mu a nan Najeriya musulmanmu, duk da irin wannan wahala da ake ciki, da wannan musibu da suka yi yawa, da wannan danniya da ake mana, kuma a cikinmu an samu waɗanda su kuma sun shagaltu da cutar juna. Ba ruwansu da ci gaban ƙasa, ba ruwansu da ta wace hanya za a samu mafita. A'a, kawai su bari su karya wani dan su su samu. Haka wajibi ne mutane su riƙa riƙe sirri, su san da wa za su yi mu'amala, saboda baka san me wani yake shirya maka ba. Daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine zakaran da Allah na fara cara. Babu wani mutum da zai mutu sai wanda ajalinsa ya zo. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Babu wani mai rai da zai mutu sai da izinin Allah, kitaban mu'ajjala. Allah riga ya hukunci. Da haka ko an yi taqdidi, ko da an yi shiri cewa za a kashe ka, to fa ba za a yi nasara ba sai in dama hakan yayi musadafa, hakan ya dace da wato ajalinka, shikenan sai maƙiyi ya nasara. Da bai kashe ka ba ma, dama ajalinka ya zo, amma sai gaggawa Ubangiji gaggawa ya je ya zama shine sababin tafiyar. Amma ban da haka, dama dai wannan mutumin kwanansa ya ƙare, yana iya mutuwa a wannan lokaci. Wannan ba zai mutu ba, ko ka je za ka yi, sai Allah ya karkatar da kai, ba za ka yi nasarar yin wannan kisa ba. Da haka masu yin kisa suna wahalar da kansu ne, suna ɗauka kansu zunubi ne a banza. Amma da sun ƙyale wanda suke so su kawar, in ajalinsa ya zo, dole zai mutu, ko sun kawar da shi ko ba su kawar da shi ba. Darasi na gaba, kamar da muka faɗi a baya, shine mutanenmu sun yi lalacewar da a san kuɗi suna iya komai saboda kuɗi. Yanzu wannan bawan Allah da yadda ya kashe makwabcinsa, abokin kasuwancinsa, saboda me? Saboda kawai ya fi shi ciniki, ya fi shi jama'a. Ya kake gani? Wataƙila ma cinikin da yake ɗan tsirarin wasu 'yan kuɗi ne da ba a saka kara sun karya. Ya kake gani wannan aka tallata masa ga wani abu, zai ɗauki bam ya jefa a wani guri da mutum 100 a wajen za su mutu gaba ɗaya, za a ba shi miliyan 100, don mutum ɗaya miliyan 1, ba zai karɓa ya je yi ba?
Ya kake gani an ce a je a yi garkuwa da wasu mutane, za a bashi miliyoyin kuɗi? Zai aikata, zai aikata. Wanda ya wancan zai iya wannan, mai sauƙi ne ya wannan. To kaga wannan yana daga cikin sababban faɗawa 'yan Najeriya cikin musibu, zaman lafiya ga gari al'umma mu, saboda sun sa jaraba son kuɗi. Komai suna iya yi saboda kuɗi. Babu abin da za su yi ma in ba na kuɗi ba. In ba kuɗi babu rayuwa, haka mutane suka mai da rayuwar. To shi sa kuɗin suka zama masifa ga al'umma. Da haka 'yan ƙasa su gyara, shugabanni su gyara, wannan ne zai sa wato a samu cikakken aminci, a sami zaman lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.